Kun taɓa sanin cewa akwai wani yanki a wannan duniyar tamu ta Earth da rana ba ta fitowa kwata-kwata har tsawon kwana 60? Wannan ba labarin almara ba ne irin wanda ake tsorata mu da shi da muna yara, a ce mana a yafi juna za a yi dare biyu. Wannan gaskiyar abin da ke faruwa ne ga mazauna yankunan arewacin Alaska da ke Amurka a duk lokacin hunturu. Ana kiran wannan al'amari da Polar Night. Polar Night ko daren polar wani yanayi ne da ke faruwa sakamakon karkatar da duniyar mu ke yi a sandar da take yin mazari a jiki, wato axis. Daren na faruwa ne a yankunan da ke ƙololuwar arewacin duniya, wato samanta a yadda muke a taswirarta, shine yankin da ake kira Turken Arewa ko North Pole. Sai kuma a wani wuri da ke arewacin layin Arctic, nan ma rana takan ɓace gaba ɗaya, yadda ba a hango ta daga maƙurar gani, wato horizon, tsawon lokaci a lokacin hunturu. A Alaska, wannan yana faruwa ne a wurare kamar Utqiagvik, wani birni mafi nisa a arewacin ƙasar. A wajen, wannan lamari kan faru ne duk shekara, inda a bana mazauna yankin suka ga faɗuwar rana ta ƙarshe a shekarar 2025 ranar 18 ga watan Nuwamba. Ba za kuma su sake ganin rana ba har sai ranar 22 ga Janairu 2026. Ma'ana za su shafe kusan kwana 65 a cikin duhu babu hasken rana. Amma wannan yanayi na polar night ba wai yana nufin duhu dindim za a gani ba a koyaushe. Ranar ba ta yin nisa sosai daga maƙurar gani a sararin samaniya. Kenan akwai wasu sa'o'i a kowace rana da ake ɗan ganin haske-haske da ake kira jijjifin salama ko civil twilight. Wannan haske ne marar ƙarfi, shuɗi shar, wanda zai isa a iya gani ba tare da an kunna fitila ba. Cakuɗuwar hasken.